Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ومستحيل خلقه لنفسه لعجزه عن غيرها من جنسه، بل غيرها في الخلق منها أسهل، لأنه تهافت لا يجهل، إذ فيه تقديم وتأخير معا، وهو تناف ظاهر لمن وعاه، لأنه يفضي إلى شكل الكرة، ومنعه أظهر من أن تذكر. ما ga tsaya nan ko? To mustahilun khalquhu li nafsihi, wato mustahili ne a ce mutum shi ya halicci kansa. Ya zama mustahili mutum ya halicci kansa. Li ajizihi an gairiha, saboda gajiyawarsa ga burin halittar waninsa, min jinsihi, daga cikin irin nasa jinsin. To wanda ya kasa halittar waninsa, ba zai iya halittar kansa ba. Ce bal gairuha, ya ce bari waninta ita kan nasa, fil khalqi, a wajen halitta. Ni a cikin nawa nusar an cike fi, an cire fi ɗin, to sai an sa bal gairuha fil khalqi minha ashalu. Wannan kan mutum a wajen halitta ashalu, shi yafi sauƙi mutum ya halicci wani ba kansa ba, amma ba zai iya halitta kansa ɗin ba ma. Saboda haka ba zai iya halitta waninsa ba ma. Saboda haka halitta kansa ta zama mustahili. Li'annahu tahafutun, domin shi wannan tahafutun faɗuwa ce. Am la yajhalu, ba wanda zai jahilci wannan illa man amiyar basiratuhu, sai wanda basirarsa ta toshe, to shine zai jahilci haka. Mutum ba zai iya halitta kansa ba, ba zai iya halitta wani ba. To ta tabbata halittarsa aka yi, saboda haka ya zama halittacce, dole ya bi wanda ya halicce shi ya kuma bauta masa. Bautar kuma shi a mazauninsa na mutum wanda muka wuce cewa an ba shi hikima, an ba shi hankali, an ba shi bayani, to bautarsa ta zo ba irin ta rana ba ce. Ita rana bautarta ta halitta ce, zubi aka yi mata, haka za ta dinga huduwa tana faɗuwa har ta shi kiyama. Haka wata zai yi, haka sama take a tsaye a inda ake so, haka ƙasa take tsaye a inda ake so, haka taurari suke hudowa. Dukkaninsu kowanne a halitta aka halicce shi kuma aka yi masa zubi ya wannan. Amma shi mutum da aka ba shi hankali, sai aka ba shi zaɓi, yana da ikon ya yi, yana da ikon da zai ƙi yi. Saboda ka shi in zai bauta wa Allah subhanahu wata'ala, to sai dai ya bauta masa da so, cewa yana son Allah kuma so yake samu shiga gurin Allah subhanahu wata'ala, ya kuma ne ya sanci fushin Allah da azabarsa. To naka ita bautarsa wannan ce. Sannan wannan bautar da zai yi ita ce mutuƙar muƙurar darajarsa. Duk abin da zai yi in ba wannan yi ba, ba zai nasara ba. Misala ce ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. In yabo wannan, to zai daidai da sauran halittu da su suke bin Allah, to sai kuma Allah ya sahare masa su sai yanda yake so. Kuma duk wanda yake ubangida da bawa, koyaushe bawan so yake a yanta shi, domin wulakanci ce. Amma bautar Allah ita lokacin da ake daɗa nutsewa a ciki, lokacin ake daɗa kima.
Shi kuma lokacin yake ƙara kimanta bawa. To ita tasa don haka da so ake bautawa Allah subhanahu wataala da ikhtiyari. Kuma duk abin da mutum ya samu sai ya gaba shi wa kansa ba. In mutum ya duba kwakwalwarsa sai ga yi masa ake, kuma aka ba ta dama ta ci gaba da aiki, ba kuma za ta yi masa timbe ko ta yi masa tawaye ba. Gani sa masa aka yi, aka halicci halittar ganin, aka kuma sa ganin, aka halicci hasken da yake ganin. Kunne aka halicce shi aka sa masa ji, aka halicci iska da take kai jin. Hanci aka tsara shi ya zama wato muzirari, ta nan iska take shiga ta kai ƙwaƙwalwa iska ta kuma raba ta cikin jiki, ta nan kuma abin numfashi da sauransu shi ma yake sake fita. Sannan da shi mutum yake jin kanshi, ya ji wari, zai iya gane abin da zai amfane shi, zai iya gane abin da zai cuce shi ta hanyar wannan ɗin. Don mutum yana zaune in ya fara jin ƙauri ko baya gani zai tashi ya duba, ƙarshe sai a tarar wani abu ne ke cin wuta. In ba a ɗauki mataki ba sai ta ɓanna ba ƙarama ba. To aka ba shi wannan, a nan zai sansana ya ji abu mai amfani ko marasa. Masana itatuwa ai kaga ko ba su taɓa ganin itace ba, idan suka kalle shi, wanda suka san magunguna suna karyawa suka sansana su ce maganin abu kaza ne. Sannan harshe shi ma aka halicce shi aka samu mutum, kuma aka zare masa ɗanɗano. Yawun baki ba shi da ɗanɗano, saboda duk abin da aka saka ka ji ɗanɗanonsa. Amma da an yi masa zaƙi ko an masa tsami ko an masa wani abu, da abin da ka saka shi zai fito. Za ka salam, da abin da ka saka shi ya fito. Mutum kana iya faɗar abin har sai ka kasa faɗa. In ka saka abu a ci sai ce maka zaƙi, ya ce maka tsami, ya ce maka ɗauri, barci, garɗi. Tun kana faɗa sai ka ji abin da baka san sunansa ba. Haka shi ma hanci, tun kana faɗar wari, ɗoyi, bashi, zarni, ƙarni, har sai ya gaya maka abin da baka san menene ba. In za ka tara turare miliyan 1000 ko ne daban, in ka faɗa sai ya gaya maka wannan daban, wannan daban, wannan daban. Ya halicci wannan. Sannan harshen aka ba shi dama ya yi furci, ya fito da abin da yake cikin zuciyarka, ya zama tarjimami mai tafinta nata. To duk kyauta aka zo aka sa mutum laka yake iya komai. To kowannensu ana taɓa shi, ɗan adam ya zama wa mutum ba. Jinin nan da yake hawa aka haushe yake tafiya, in aka sa shi ya haura inda yake, to mutum ya shiga uku, sai an cece shi. In ya ƙasa sai an cece shi, in ya ƙone sai an cece shi. Ka zuba masa ruwa a jikinsa shi ma komai yake tafiya, yana raguwa shi ma. Ɗan adam ba a bakin komai yake ba. To saboda haka wanda yi wa mutum wannan ko bai shawara da shi ba, ba kuma wanda ya ce da Allah ina shawara da kai ka halicci ne, ka yi shi jinsin namiji ko ka yi shi jinsin mace, kawai falala ce da isani kawai ya yi. Ko baya buƙatar ka taimake shi, ba kuma za ka yi masa wata rana a wani lokaci ba, kuma za ka kare masa wata musifa ba. Ihsani yi maka kora. To ba abin da ya cancanci bawa sai ya bi shi bil haƙi, ya bi shi bil haƙi. Amma in yana so ya bi shi, to sai a ta maganar Annabi Musa alaihi salam, ya ce Ubangiji ina azumi, sai ce wannan naka ne. Ina yin sallah, ya ce kai ta shafa. Ina sadaka, dai sai lissafa. Sai ce Ubangiji tuba nake, to me zan yi naka? Ya ce sai ran da ka so wani saboda ni, to sannan ka mun. Ba ka da buri sai dai Allah kure. Saboda haka duk abin da bawa zai yi ya zama saboda Allah zai. In aure za ka yi to i saboda Allah. In ci kasuwa za ka shiga, zama ɗan kasuwa, shiga kasuwanci saboda Allah. In aiki za ka kama, kama aiki saboda Allah. In wani abu za ka saya Na amfanin kanka sai saboda Allah. Tufa za ka ɗinka ka sa ɗinka saboda Allah. Komai naka ya zama saboda shi za ka yi. To ka zama ɗa, ka zama mutum. To haka ake wa Allah subhanahu wata'ala, saboda ba kai kai kanka ba, kuma haifanka suka yi wa, kuma wanda ya shawara da Allah yi wa mutum wannan. Sai ce bal gairu hafil khalqi, bari waninta ita kan mutum ɗin fil khalqi wajen a halice ta minha ashalu, shi yafi sauƙi akan mutum ya halicci kansa. Kaga ba zai iya halitta wani sau balle kansa. Wata shekara akwai malamanmu a nan jami'a suka yi tafiya, akwai Profesa Saleh Hussein, sai suka shiga jirgin ƙasa a Faransa da wani scientist irin na ƙasar Turai, sai suke hira da shi. Sai ce mu fa yanzu scientist fa mun fasa ƙandanta, mun kai inda muka kai, nan gaba za mu fara halittar rai. Haka ya ce, za ka fara halittar rai? Sai suka ce masa, to waye halicce ka? Ya ce uwata da ubana. Sai duk tunaninsa uwarsa da ubansa ne suka halicce shi. Daga tarin karatu amma na wofi, ba shi da hankali. Sai suka ce to tun da uwa da uba ne suka halicce ka, to kai za ka iya halittar naka ɗan? Kaga an zo makura. Sai ce ni ba zan aure ba. Shikenan ya yanke, ba zai iya ƙara wani gaba, ni ba zan aure ba, mace in aure ta dinga wahal da ni, haka kawai zan rayu. To kaga wanda bai halicci kansa bai halicci wani ba, ya san ba in ya ce yayansa ne to shi ya halicci wani, ya halicci nasa ɗan ba zai iya ba. So da ka gajiyawa ta faru da annahu tahafutun, cewa yin haka ɗin a ce mutum shi ya halicci kansa tahafutun faɗuwa ce, la ya jahalu, ba mai jahiltar haka sai wanda basirarsa ta bace. Sai ce dalili ko isfihi taqdimun, a cikinsa akwai gabaci wata akhirin, akwai kuma jinkiri ma'an a lokaci ɗaya. To ka ga ba abin ne zai yiwu ba, gabaci da kuma jinkiri. Mutum an ce shi ya halicci kansa, to kafin ya halicci kan nasa ya aka yi, to kuma ya aka yi halicci kan nasa? Ai kaga ba zai ba a ce ya riga yi kansa kuma sannan ya zo yi kansa. Shine taqdimu wa ta'khirun ma'an. Yace huwa munafin, shi abu ne korarre zahirun a fili, liman wa'a ga wanda yake da hankali, ya san ba zai yiwu ba ai, wato da gabata da jinkirta da a lokaci ɗaya, sai da ya gabaci kansa sannan kuma ya kansa kuma ya zama a jinkirci, kuma ya jinkirci wannan ba zai yiwu ba. Ce la'annahu, domin yin haka ya kuɗi ila shakalil kura, zai bayi ne zuwa kamanni irin na tamaula. Tamaula wal musamman irin yar mando ɗin nan, wannan katuwar duma, ai akwai gurin buga mata iska, to za ka iya gane gabanta da bayanta, amma yan mando ba za ka iya gane gabanta da bayanta ba. Me yake so ya nuna mana a nan? Wato duk ɗabi'a abin da ya kama da ita ka zai zama. Idan ana son a yi bulo, ai sai an yi moli. Duk abin da ka zuba daidai da molin zai fito, daidai da molin zai fito. Idan za a yi burodi, shi ma akwai moli, sai ka saka in kewaye kake so shi zai fito, in mai kumbul-kumbul ake so shi zai fito, in wani dogo-dogo ake so shi zai fito. So da ka duk wani abu in ka haɗa shi da ka saka shi cikin wani abin da yake da wani muzubi, to irinsa zai fito. So da ka in aka ce wato shi mutum fihi taqdimun fihi ta'khirun, to ya shikenan ya zama ta maula, ba shi da gaba ba shi da baya, ba shi da makama da za ka iya kamawa, ya zama mazari, ba a san gabansa ba a san bayansa ba. So da ka mustahili ne. Wa man'uhu azharu, koruwar haka shine mafi bayyana Min an tuzkara, akan sai an ambata, ya fi gaba ma sai an ambata, ba sai an furta an ɓata baki an ce yin haka korarre ba ne. Zahiri kawai ya nuna maka a ce babu kan gado, ba gaba ba baya, to ba zai yiwu ba. Duk wanda aka ce fihi taqdimun, wato ya riga kansa sannan kuma izo i kansa, bai kaga akwai ya riga kansa taqdimi, daga baya ya zo kansa akwai ta'khiri, wannan ba zai yiwu ba. Saboda haka ba za a sa shi a cikin lissafi ba, ya zama kamar wato kamar ta maula kawai, ba gaba ba baya, ba dama ba hagu, ba sama ba ƙasa, ba ko wani rikitaccen abu ne, ba zai ma yiwu ba. Wannan shine wannan na ga sai mu bar shi haka ko da wancan sai a shiga fa in nazarta fi samawati al-ula fa amalaha min sayyi'ati wal hula, sai mu bar shi haka ko. Alhamdulillah. Amin. Amin. Qur'ani ne magana ta. Na'am. Sanai kamar ina kenan.
Cewa baki ɗaya halittar ɗan adam ko na jikin ɗan adam ya danganta gare.
Ai shi ƙur'ani abin da ya faɗa ɗin abu ne mai tsauri haka. Ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'ida yake lissafawa. Sam ji, absar da gannai, wal af'ida sai ko ce zuciya. Haka yake ta faɗa. Zuciya yake faɗa, man kana lahu qalbun, man kana lahu sam'un aw qalbu ko irin wannan. To duk shi Qur'ani wanda yake ta faɗa. A inda ya faɗi ƙwaƙwalwa sai ya ce nasiyatin kazibatin hadiya, ita ce nasiya, ita ce take ɗaukan matsaya ai ko kar. To sai ya soki Abu Jahal ya ce nasiyatin kaziba, wannan ƙwaƙwalwa ta samu ƙarya ce hadiya, kuskuren matsayi take ɗauka. To haka zan kira masa zabaniyawa. To su da ita ƙwaƙwalwa wajen malamai da zuciya da ƙwaƙwalwa rikici ne sosai. Ita zuciya take riƙe abu, take wasuwasi, take abubuwa gashi nan. Ƙwaƙwalwa kuma take tunani, ita kuma abin da ake so da ita kenan. Take tunani ita ƙwaƙwalwa ko take ɗaukan matsaya. Saboda haka ita kusan hankali a tare da ita yake. Shi kuma hankali hangen nesa ne da yin taka tsantsan, ita kuma zuciya fushi da tausayi shine a tare da ita. Shi yasa masana suke cewa kasuwancin zamani yana da ƙwaƙwalwa amma ba shi da zuciya. Kasuwancin zamani yana da ƙwaƙwalwa ba shi da zuciya. Bai ƙwaƙwalwa yana da tunanin duk hanyoyin da zai ci riba ya samu kuɗi, amma ba zuciya ta yin tausayi. Da ita zuciya ta ce mahallin tausayi, babu ita. Amma 'yan kasuwar da hankali da zuciya suke da shi. Kasuwanci ake da basira, sannan kuma akwai jin kan bayi. Shi yasa da aka ga da in za a yi Alhaji kirari sai a ce alhajin Allah mai sauƙi da rangwame, mai kyauta, mai sadaka, shine kirarin mai kuɗi. Amma ita ƙwaƙwalwa duk wani tasarrufi na jiki a gurin ta yake. Akwai ta goshi, akwai ta tsakiya, akwai ta ƙeya, kowace aiki take. Shi yasa za ka ga a Amerika a wajen state 30 mutuwa ta bambanta da mutuwar Ingila. Domin motul kalbi ne au motul dimak. In mutum ya mutu wanne ne mutuwar? Zuciya ta daina aiki ko ƙwaƙwalwar? Wanne ne? So da ka ita ƙwaƙwalwa haka take, kamar yadda ne haka da hannuna.
Kamar wannan abun a ce irin na karatun Ƙur'ani ɗin nan, za ka ga ɓangaren dama shine ya karkata hagu, na hagu ya karkata, haka take. Saboda haka yanzu ƙwaƙwalwa ta nan ita ce da alhakin sarrafa nan dina, tana ita ce take sarrafa nan ita kuma. To an akwai abin da yake da haɗe ko 'yan jijiyoyi sun kai 12, su ne suke haɗe da ji, suke haɗe da gani da makamantansu. Ta ji kusan layi ɗaya ne, amma ta gani biyu ne, sai ta fita. Shi sa Allah ya ta ce ja'ala lakum sam'a, sai ce wal absara, bai ce wal basara ba. Shi ya san me ya halitta, me ya a jikin ƙwaƙwalwa da ya saka dangane da gani. Sannan akwai wanda ya yi mutum ya biya ta bi jikinsa gaba ɗaya, kuma ya masa mahaɗa, ita ake kira hablul warid. Kamar irin abubuwan da suke yanzu na zamani na harkar na'urori, a ɗauko wayoyi da wayoyi sai a samu wata mahaɗa a haɗa su, shine kawai junction box. To Allah sai ya haɗa ita hablul warid ɗin, duk jijiyoyin da suka fito daga ƙwaƙwalwa suka shigo suka zo sai su haɗa a nan, sai kuma su haɗu da sauran na jiki. Waɗanda kuma suka fito daga jikin sai su haɗa a nan ko shiga ƙwaƙwalwa. Idan
Kenan ya samu malam.
yanda Allah ya zuba shi kenan, ka san kowane mutum akwai yanda Allah yake halittarsa, duk yanda ya so shi yayi shi kenan. In ya sa shi zama mai dogon zango shi kenan haka zai yi, in ya sa shi mai gajeren zango haka zai yi, haka ya so haka ya gina shi, kuma da hikima. Kuma wani abin in ya so ya yi shi sai ya buɗa wa ɗan adam dama, sai ya masa wani saitin. In ya so kuma zai buɗa ba. Ba zai buɗa ba. In baya ba a buɗa ba, duk abin da likita zai sai dai bar mutum a haka. Amma in ya buɗa ɗin sai likita ce ana iya yin kaza, ai kaza, ai kaza, kaza zai zama kaza. To wannan ya ba da dama. In mutane suka ilimi sai su gane. In ba su, in kuma bai ba sai suka gama su ai ba a canza. Amin.
Ɗaukar na ce kimar ɗan adam a wajen Allah da ɗaukakarsa shi ne mai da komai zuwa gare shi kenan ko malam?
Na? Eh. Ai da man dai kimar bawa ai yabi Allah. In yabi Allah shikenan abin da ake buƙata kenan shine darajarsa. Shi yasa ga Annabi alaihi salam babu abin da yake so a ce da shi Abdullahi. Abdullahi. A lokacin Isra'i da shi Allah ya kiransa, subhanallazi asra bi abdihi laylan. A wajen da'awa wannan lamma qama Abdullahi yad'uhu. Ka gani? To ka gani nan ma haka. Wajen tahaddi ma da wannan ya ambace shi. Kul in kuntum fi rabbin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi. Da shi yake takama. In zai magana yi wa kansa kira sai ce wa ana Abdullahi wa rasulu. Duk kima tana kan wannan ubudiyya. Ita ce kimma na abin da ɗan adam zai kai. Yasa tururuwa ta tambayi Annabi Sulaimanu alaihi salam, ya ce rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Sai kai ba annabi ba ne, ya ce ai annabta ita ce kimma ta matakin da ɗan adam, amma immatu martabatul bashariya ita ce ubudiyya, bin Allah, bautan nan ka zama kai ne bawansa tsura, shi ne ƙarshen komai. Komai naka shine, shikenan an samu abin da ake so. Amin amin. Sai kima ta faru, sai ta zama kai ta ɗagawa, kai ta ɗaga kusanta ka gare shi, to kuma ka zama wani mai abu daban. Alheri ba shi da iyaka, komai dai zai buɗe maka ta kusanta ka, shine ya fi komai. Amin amin. In ka zama muƙarrabi kuma ai ka samu matsayi.
Hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabina. Kyakkyawan aikin abrar wajen muqarrabuna ai tir za a ce da su. Sai mana kana kuwa ai muqarrabuna ai su ne na kusa. Wa inna lahu indana lazulfa, shi wani yana da fada a guri na ke ne wani mutum. Eh, inna lahu indana lazulfa wa husna ma'a. Wa zukur abdana Dawud zal aidi. Yana ta lissafa su, yana lissafa su irin wayannan. To suka samu wannan darajar muqarrabuna, su ne suka fi kowa. To amma a qarabul wasilati ila Allah shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake da tsanantuwa ga Allah ba wanda ya fi shi kusa. Ya salam. Yasa fi kowa duk abin da Allah ya halitta ko menene shi, shine aqrabul wasilati ila Allah. Saboda haka duk wanda ya samu shiga a gurinsa to ya tsira sa'a. Idan mai nufin ya wuce tsira to je ga Annabi kai ya tsaya. Za ka fi ƙarfin sa'anninka. So da duk lokacin da ka samu shiga, ka samu shiga gurinsa alaihi salamu, to fa ka fi kowa kusa da Allah, domin ya fi kowa wasila a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. In yana so ya gaya mana abu don mu san kima, sai ya ce aqrabukum minni majlisan yawmal qiyama, sai ce ahasinukum akhlaqa. Wanda suka fi kowa kusa da ni gobe alkiyama, wanda suka fi kyawawan halaye. Wani gurin kuma ya ce aksarukum alayya salata, wanda suka fi min salati. To suka fi dan a gaya maka ka ɗauki wannan. Sai ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, ni da mai renan mai taimakon maraya kamar haka muke. Ma'ana za ka samu kusaci da shi alayhi salatu wassalamu, wannan zai sa ka samu kusaci da Allah wanda sa'anninka ba za su samu ba ba su da wannan. Amin. Amin.
An yi magana game da yin abu don Allah. Mala ya ce ko mutum ko me mutum zai yi shi saboda Allah. A sa riga idan mutum a sa riga
Eh? Eh.
ɗinka saboda Allah.
Na'am? Eh, ƙwarai kuwa. Za ka sa saboda Allah za ka yi. Ƙwarai kuwa. Me ake nema a wannan? Ai, kai ne alhakin, kai ne alƙalin kanka ai. Tun da kake ka taɓa ganin ɗan adam ya motsi ko ya shiru ba abu ne fa? Duk abin da kai shiru akwai abin da ya sa kai shiru. In ka motsa akwai? Duk abin da ya sa ka kai motsi to akwai dalilin da ya sa kai a cikin zuciyarka akwai shi, shi zai sa ka kai. Saboda haka za ka tsaye, za ka sai yadi, sai na dubi zatin Allah zan sai yadin nan saboda Allah. Shi ke Allah karɓa zai. Kuma zan kai a ɗinka mun saboda Allah. In suturta al'aurata saboda Allah, na yi tahaddusan bi ni'matin lahi. Ko? Fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, sai ka ɗinka saboda shi, kuma ka saka saboda shi. Yasa za ka masallaci sai ka sa. Ga in na saka riga zan fita sallah, wani ya duba mun ya ce ba kai daidai ba, ba na canja ce, ai ba zan canja ba. Dalilin da yasa na sako ta ba wannan ba ne, ba kai ba ne, na riga na saka ta a haka. Idan ka gaya mun in na canja, na canja manufata, sai na ji an idar da sallah to sai in canja. Saboda dan Ubangiji na saka ta dan sallah zan ji. Saboda haka in ka ga na saka ba yanda kai kake gani ba, to zan haƙura da abin da na saka saboda shi. In na gama wannan manufar to sai kuma in canja. Ko da zan canja dai sa sutura, ai dan a suturta al'aura ake. Shi sa Annabi alaihi salamu a sa suturarsa ya yi sa sutura alaihi salamu domin rufe wato al'aura. Shi ko rufe al'aura ibada ce, so da kaga da ibada yake islam. Sannan ya saka sutura irin ta zamaninsa, irin ta ƙasarsa, bai samo baƙin kayayyaki ya sako ba, wannan in ya shiga cikin jama'a za a gan shi wani iri daban, baya yi. Shi yasa duk baƙin suka zo Madina sai sun tambaya aina Ibnu Abdul Muttalib, sai ce ha umu, ce gani. Wani kuma in ya ce aina Ibnu Abdul Muttalib, sai ce ajabtuka. Wani lokacin sabai za su ce wanda kaga ya fi kowa kyau Kyan kira shine, amma ba a tufafin da ya sa ba. Sai saka mara tsada wanda duk mutan ƙasa suke sa shi yake sawa, amma ya wani daban in ya fito a gan shi wani daban baya yi, kuma saboda Allah yake sawa. Kala duk wanda zai saka sutura ko mace ko namiji, to yayi wanda zai zama akwai yardar Allah a ciki. In akwai yardar Allah ba za ka yi almubazzaranci ka sa jingajen ƙasa ba, ba kuma za ka yi na alfahari ba. To sa kayi saboda Allah. In mace ce ba za ta yi ɗangalallen kaya ba, ba kuma za ta mai matse mata jiki ba. Illa mu zamani an canja, mu maza mu muke saka kaya ya ƙasa, wando mu sake shi har idan kafa har ya dinga jan ƙasa. Mu kuma shari'a ta hana mu, a iya ƙaura aka ce mu saka kai ya je idan kafa. Su kuma mata, Annabi alaihi salam ya ce duk mace za ta saka sutura to mayafinta ta ko zaninta ɗani ɗaya dinga jan ƙasa. Shi na Ummu Salama ta ce, ya Rasulallahi, a yi haka mace ta saka sutura ɗani ɗaya na jan ƙasa, ai sai ta yi tsiraici. Sai Annabi alaihi ya ce kamu ɗaya. Yanzu a ƙa'idar shari'a kamu guda ne mace za ta dinga jan ƙasa da shi. Da suka fara sa suna zuwa unguwa sai su bi ta inda kwatami yake sai ya ja, sai suka dawo gurinsa alaihi salam. Muna shiga sai ce ya ɗahiru hama ba da ha. In ta ja ya shiga cikin wani ruwa da wani dagwalo, in ta wuce gurin da ba wannan mai ƙasa busasshiya ta wanke shi, ya samu kuma wato tsarki, an kau da wannan najasar. To kaga saboda Allah ake sa sutura, sai kai daidai yadda ake so. Shine wando, ai wando ake magana. Eh, kamar yaya? A manyan kaya ba hana ba ai. Ai manyan kayan duk da ka ga shugabanninmu suna sa ai irin na ƙasar mu ne. Mutum zai sako wani a gan shi bambara kwai ne, a gan shi a dinga ɗan kakkaucewa. Ai ba a yin haka, duk irin namu ne. Saboda haka mutum ya tashi irin kayan da ake sawa a ƙasar su kai ƙoƙari ka dinga sawa. Amma ka zo sai ka nemo wani kaya daban za ka zo ka fita wani daban, an ganka a ganka wani gingiringin kana abu, ba haka ake so ba. Eh, ma kaya na kamala. Ai ya ayyuhan nasu qad anzalna ilaykum libasa yuwari sau'atikum warisha. Rish shine jawaska. Kowace al'umma tana da irin diresin ɗinta. Shine warishan. In ka saka duk inda ka je an san kai ne. Da an ganka an san ba na wani guri wanda za a iya gane daga ina ka fito. Haka Allah yi. Eh, amin. Wata shekara da na je Saudiya zuwa na farko, lokacin jubba na kansa, idan na ta wuce sai a tsaye da ni, sai a gaisa da ni. An san ba baƙo ne zuwa ne in aiki na in tafi. Yasa duk wanda ije ƙasar, kayanka na garin ku ka dinga sa shi, amma ka je ka cire ka sai wata jallabiya da wata hula kana sawa, sai su kama ka su ɗauka zama ka zoyi. Eh mana, in ana kame dole ka gudu, amma ka sako irin kayan ƙasar ku ana kame za ka wuce, ba ruwansu da kai. Sun san bakunta ka zo ga kayan ƙasar ku kana takama da shi za ka wuce. Eh, wata shekara da aka taɓa wani taro a Ingila, wani international conference ne, wata uku aka yi ane. Akwai 'yan guda biyu suka je daga nan Kano suka wakilce mu. Tun da suka je kayanmu na Najeriya suke sawa, ashe duk taron ana kallon su. Sauran kuma kowa ya saka necktie, saka kwat, ya so da Larabawa da ina ne, kowa na takamar shi shiga Turawa. Ran da za a rufe taron sai aka ba da sanarwa cewa kowa sai dai ya zo da shiga ta ƙasarsu irin ta 'yan Najeriya nan da suke shiga ƙasarsu. In ka shiga irin wannan, wani ɗan uwa namu da ya je Amerika ya ce daga wajen hawa na 10 na 20 in ya zo zai wuce je wata jami'a, za a sako a lifta a guje a zo a gaisa da shi a koma ana munna saboda irin kayan da ya saka. Kowa da irin diresin ɗinsa, in yi kayansa duk inda ka je an san daga inda ka fito. To haka ake. Sai Allah ce warishan, sai ce ma wale ba su taqawa zalika khairu. Tufafin tsoron Allah shine ifi. Eh, amin.
Ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin yin bayani alaƙa ta Allah idan ko ambaton sunansa yakan kauce
Ai ba nan za ka kawo wannan ba kuma ai. A wannan abu ake magana akan sutura da sauransu, ko ka kawo wani abu mai zurfi haka? Ai ba irinsa za ka kawo ba, a kansa muke magana ba yanzu. Eh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malam, kamar kuma shi ba wani ne ya gaya mai ba, sai ya ga da alama ko bai sa botir ɗinsa ba ko bai yi wani abu ba, ya iya gyarawa in zai tafi ibada?
Ai shi da ka ce bata yanda ka sa. Bata in ka gama aka yi da sallah sai ka gyara botirin. Ka tsaya akan niyyar da ka taho akai. Shikenan.
Ko bebe ne mutum ya sa.
Ko bebe ka sa, mafi yawan mutanen kirki in suka sa riga sai suka wuta bebe ka sa ce ba zan canja ba. Saboda Allah na saka ba dan kai ba, ba dan ku ku gani ba. Wanda na saka saboda shi sai na gama abin da na saka saboda shi sai in canja dan ku gani. Haka ake. Ai Allah bin sa ake bil haqqi. Bil haqqi. Allah ya taimake mu. Ya mana mafaka.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ta wani wannan wata baiwa Allah ce ta rubuto cewa a yi jan hankali ga maza suna zaune lafiya da mijin yake so zai ƙara aure, sai ta da rigima cewa ita maza take haifa, saboda haka zai auro wacce za ta haifa masa ‘ya'ya mata masu albarka. Sai da Allah a yi jan hankali kan wannan cewa ba ita take wa kanta ba.
To Allah ya sauke. A wannan ta ita kanta za ta yi masa nasihar ma. In mutumin kirki ne aka masa nasiha sai ya karɓa. Ta yi man nasihar. In za ta yi masa nasiha ta dinga nusar da shi, to shi ne kimarsa a gurin Allah za ta cika. Amma wanda ba shi da matar da take da hankalin da za ta dinga nusar da shi, a mizanin Allah a saka shi ba shi da nauyi. Eh, mace ta gari mai ba miji shawara ita ce take kammala shi. Sai za ga akramu khalqillahi alal idlaq alayhi salam, za gana na Khadija radiyallahu inda take masa. Tuma duk matan sa haka suke alayhi salam. Duba Hudaybiya da aka je na Ummu Salama, ita ta tsamo musulmin duniya gaba ɗaya. Sai ta ba shi shawara. Don wannan kalmar da ya faɗa sai ta hana shi kwanci a kabarinsa, za ta yanka masa wuya. Domin in ya tafi ya shiga kabari, Allah ya tambaye shi da wa kake. Ni da nake ba ta ‘ya'ya maza ba dama na faɗa ba, nake ba wanda na so ‘ya'ya maza gurguzu, na ba wanda na so ‘ya'ya mata gurguzu, na ba wanda na so in haɗa masa in hautsana masa maza da mata, wani kuma na bar shi bakarara ba zai haihu ba. To wannan tana cikin wanda ne ni kake wa tsayayya kake gaya magana ko kwami me zai ce? Ai haɗari ne. Ibn Qayyim al-Jawziya a cikin Miftahu Daris Sa'ada yayi maganar cewa wani malami sun fita mona da damuna kamar irin wannan yanayin, suka je sai ya ga an kwana biyu ba a yi ruwa ba, duk shuka da ciyawa tana yaushi. Sai ce amma ku akwai buƙatar samun ruwa. Yana mutuwa sai Allah ya tsiye shi, ya ce sai kai mun bayani ban san ana da buƙatar ruwan ba. Hatsari ne wanda zai mu'amala da Allah fa alili ma yuridu in to ya taka tsantsan, ya nuna Allah jin da nauyi, ya kuma gode masa da ya bashi, waɗansu ba su da shi, kuma ya roƙe shi isa wa'annan ɗin su zama masu albarka. Haka ake buƙata. Eh, haka ake buƙata. Wani ya so kuma wataƙila ‘ya'ya matan suna tafi za ta haihu, amma ko ta haihun ya faɗi a gurin Allah. Yanzu wannan kalmomin ya kamata ya ta istighfari har zuciyarsa ya nuna Allah karayarsa ba daidai yi ba, kuma ya tuba. In ya ba ta ‘ya'ya matan shi kenan, ya auri watan ita ma saboda Allah zai aure ta ba don ta haifar masa ‘ya'ya maza mata ba. In yi wannan shi ma don ta ‘ya'ya mata ya faɗi. Duk abin da za ka yi kai saboda Allah subhanahu wataala sai ka ci riba, ka zama bawa. Amin.
Allah ya saka da alheri. Wannan ma wata mana a yi wa ‘ya'yana addu'a sun tafi Libya wajen tsallake ƙasa tekun da aka kama su. Aka ce sai an ba da kuɗi za a sake su. Kuma mun tura kuɗin, muke roƙon a yi addu'a kan Allah sa su sami kuɓuta ɗin kuma su ƙarasa can su samu irin abin da ake samuwa da alkhairi.
Ai Allah sauke. Ko ɗazuna ta ganin mutane a iyakoki suna ta sagadarniya, sai rasa yadda za su suna gararan ba a kamshi, ba ba su tarbiyya ba. Duk abin da suke so su samu a can akwai shi a Najeriya. Shi yasa na ce in ka ba wa mutum tarbiyya, kwakwalwar nan ta wanku, ba abin da ba zai ba. Duk abin da ake so, ƙasashenmu nan sun fi sauran ma alheri da yawa. Kyakkyawar ƙasa wadda za ka yi komai da ita na noma, ga ruwa, ga duk abin da ake so, ba wanda ba za su yi ba. Ga ƙudan zuma wanda yake tashi tsakiyar damuna, ga mu da itatuwa iri-iri masu amfani, ga ƙasa wacce take karɓar shuka. Abin da ka shuka a Amerika ya yi wata 6, a Najeriya kwana 60 sai ka girbe shi. Duk aka bari suka tafi suna yawon ɗan iska a irin wayancan gurin, don yawon ɗan iska suke yi. Ba uba mai hankali da mai zai ba ɗansa ya tafi nan, ya je ya shiga inda ba hukuma, ya koyo ta'addanci, idan ƙasar sai zama alaƙaƙai, ko ya je a kashe shi, ko su kama shi su mai da shi bawa, ba ta inda zai fito. Ai iyaye suna yin kuskure wajen barin 'ya'yansu tafi wannan. A cusa musu manufar son ƙasarsu da zama a cikinta, su duk abin da za su yi su fidda ita daga halin da take ciki ta ɗaukaka. Duk inda mutum ya je a duniya, in ba ƙasar da aka haife shi ba, inda zai ɗauke shi, ba ta da nauyin da za ta ɗauke shi, ba shi ta da yalwar da za ta yalwace shi, sai tasa ƙasar. Duk inda ya je saka bi ije, sai abin da aka ga dama aka masa, ko shi a iya korarsa. Ba daidai ba ne wannan. Allah ya kuɓutar da su, Allah da da su gida, ya ba su abin da zai su yi aiki da shi ya zo mai albarka, su taimaki iyayensu. Babu rashin hankali irin mutum ya fita ya bar iyayensa, ya bar ƴan uwansa, ya bar danginsa, ya bar ƙasarsa, ya tafi wani guri. To ina zai, a can zai rayu? Ƙasarsa wa zai gyara ta in kuwa zai fita? In kuwa zai fita, da me za ta gyaru? Dole iyaye su cusa 'ya'yansu matasa manufar son ƙasar nan da zama saboda gyara ta, amma ba su dinga wani suna fita suna tafiya gurare ba. Ba daidai ba ne wannan. Allah ya sauke mana, ya sauke mana, ya sauke mana. Ya dinga tafiya zuwa Madina su zauna da Annabi alaihi salam don neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Da Allah baya yi. Uqbatu ibn Nafi radiyallahu anhu, yau Annabi alaihi mubaya'a kasan mubayar iri biyu ake. Akwai mubaya'atul hijra, akwai mubaya'atul a'rab. Mubaya'atul a'rabi shine mutum ya mubaya'a ga Annabi alaihi salam, zai zauna a ƙauyensu, ya ci gaba da kiwon dabbobinsa da yin abin da ya saba. Mubaya'atul hijra ko shine zai bar kowa ya tafi Madina. Uquba ya yi mubaya'a ta a'rabu, zai ci gaba da kiwon dabbobi, ya zauna a garinsu. Har an lokaci kaɗan sai ce, kai, yanzu wa'annan dabbobin su wannan ƙauyen shi zai riƙe ni in zauna in asarar maƙota zama da Annabi sun ƙari da shi? Sai je ga dangin sai ce, na aje waccan hijira na baya ta Arabu, ta hijira zan yi, zan tafi in bi Annabi alaihi salam. Shine ya bi Annabi alaihi salam, ya je yayi, sai da ya zama hafizin Qur'ani, ya zama babban masanin shari'a fiqhu, ko babban ƙa'idi wanda shine ya shigo da musulunci Afirka. Baya atil hijira ya bar waccan yayi wannan. To irin wannan ake so 'ya'ya su zama suna yin abu, su je koyin ilimi, su je su yi karatu wanda za su zo da shi ƙasar ya zama wani abu. Amma ba je su dinga wankin mota ba, suna yaron gida, ana istigilali, ana tsotsar jininsu, suna wahalar banza ba. An ce yanzu har mata ma wai tafiya suke. Akwai lalacewa da ta wuce nan, ya mace ta manta ita ya mace ce, ta tafi leburanci wata ƙasa cikin wulakanci, wai ma abin da za ta samu kuɗi. To me amfanin kuɗi in ba mutunci? Ba mu amfani. Ko da mutum da ka sani, mutunci hawaye ne, kwashe ke zub da nasa. In ka tsare naka shikenan, kamata duk mu tsare namu. Allah ya sauke mana, Allah ya faɗakar da mu.
Faɗakar da mu, faɗakar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.